Yau abin da za mu magana a kai shine building a business that works without you. Wato ma'ana, yanda za ka gina kasuwancin da zai tafi ba tare da kana aiki a cikinsa ba. Yanda za ka gina business da zai tafi ba tare da kana aiki a cikinsa ba. Wato wannan wani abu ne mai matuƙar muhimmanci ga duk mutumin da yake so wato ya sami nasara a kasuwancinsa. Mafi yawanci wato abin da zai faru idan baka gina business ba wanda zai yi aiki ba tare da kai ba, abu na farko wanda za ka fara fuskanta shine me? Shine za ka yi you will lose your freedom. Abu na farko da zaka fara fuskanta idan ya zamanto cewa wato kasuwanci dole sai kana aiki a cikinsa tukunna zai kawo maka kuɗin shiga, shine me? Shine wato zaka rasa 'yancinka. Zai zamanto cewa wato baka da 'yanci. Duk lokacin da wata tafiya ta kama ka, ta sati ɗaya ce, ta kwana 2 ce, ko kuma wani ciwo ya kama ka, zai zamanto cewa baka da wani kuɗin shiga wanda yake shigo maka. Saboda me? Saboda kai kaɗai ne kake aiki a wannan kasuwancin naka. Saboda haka wannan shine babban matsala ta farko wacce zaka fara fuskanta, shine zai zamanto cewa gaba ɗaya baka da wani yanci, baka da wani lokaci naka na ƙashin kanka wanda zaka je ziyara, wanda zaka je zumunci, ko zaka je dubiya. Zai zama cewa kullum idan baka shago, wato zai zama cewa wato asara ce kake yi. Saboda me? Saboda kai kaɗai ne kake a wannan kasuwancin naka. Wannan shine matsala ta farko da zaka fara fuskanta. Sai matsala ta biyu da zaka fara fuskanta shine me? Shine you will not be able to expand ko kuma grow. Matsala ta biyu da zaka ƙara fuskanta shine me? Shine wato ba za ka taɓa girma ba yadda kake a yanzu. Wato wannan kasuwancin naka ba zai girma ba fiye da yanda yake a yanzu. Saboda me? Saboda mutum ɗaya ne yake aiki a cikinsa. Ba hali a je wani wuri a je a buɗe branch, saboda kai kaɗai ne kake aiki, baka ji da kowa ba, baka sa system ba. Wato zai zama to cewa wannan kasuwancin ba zai taɓa girma ba fiye da yanda kake a yanzu. Wannan shine matsala ta biyu da zaka fuskanta. Wato shi wannan abin da ake so mutum ya yi shine mutum ya yi working on his business, ba in his business ba. Me ya bambancin mutum ya working in his business? Shine me? A ce mutum shi yake komai. Idan restaurant ne mutum ya buɗe, a ce mutum shi zai dafa abinci, shi zai karɓi kuɗi idan customers sun zo, shi zai je bakin ƙofa ya masu maraba, shi zai zo ya yi serving ɗinsu, ya kawo masa abincin nan. Wannan shine working in the business. Idan mutum shago ne gare shi, shi zai je ya sayo kaya, shi zai kawo kaya, shi zai zo shago ya zauna ya sai da kaya, shi zai komai da komai. Wannan shine mai shine working in the business. Shi kuma working on the business shine mai shine ka kullun a kula da abubuwan da suke faruwa a business ɗin naka. Ka rinka kula da abubuwan da suke faruwa a business ɗin naka. Idan akwai gyara, ka rinka gyarawa, ka rinka kuma tunanin yadda kasuwancin nan naka zai ci gaba. Shi working on the business abu ne na tunani da ƙwaƙwalwa. Wato kullum ka rinka tunani, ya za a yi wannan kasuwancin nawa a ce ya fi haka, ya za a yi mu saka wani tsari wanda kasuwancin nan namu zai girma fiye da yadda yake a yanzu. Shine working on the business. Mafi yawancin mutane suna working ne in the business, ba on the business ba. Shi working in the business, shi abin da zai baka shine self employment. Shi kuma working on the business, shi zai baka business, shine ainihin business. Wato idan kana aiki a cikin business ɗinka kawai, zai baka aikin yi ne kawai. Wato zai zama cewa kawai ka samar wa kanka ne aikin yi, amma wannan ba business ba ne kake yi. Wannan ba business ba ne kake yi.
Amma idan ya zamanto cewa kana working on the business, wannan shine actual abin da ake nufi da business. Ya kamata mutane su san wannan. Yanzu kai a kasuwancinka, kana aiki ne a cikin kasuwancinka ko kuma kana aiki ne akan kasuwancinka? Ka rubuta min a ƙasa. Wannan shine mataki na farko, kama fara gane ma to kai me ma kake ma yi ne ma tukunna. Wannan shine mataki na farko. Sai abu na gaba shine, me yake hana mutane wato su yi building kasuwancin da zai yi aiki ba tare da su ba? Menene wannan abun wanda yake hana mutane? Abu na farko wanda yake hana mutane su ƙirƙiri kasuwancin da zai yi aiki ba tare da su ba shine ma ba su ma san ma yadda ake yi ba, ba su san ya ake yi ba a yi wannan. Wannan shine abu na farko. Sai abu na biyu shine me? Shine wato mutum yana ganin cewa duk wani abu in dai ba shi yayi ba, to ba wanda zai iya yi fiye da shi. Idan ba ni bane na je kasuwa na siyo kaya, ba wani wanda zai iya zuwa ya siyo kaya fiye da ni. Idan ba ni bane customers suka zo na ashe kuɗin su, to za a cuce ni ko kuma za a yi min ƙwange. Idan ba ni bane ne girki, girkin ba zai daɗi ba. Idan ba ni bane ne abu kaza, ba wanda zai iya yi fiye da ni. Wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da ke hana mutane su yi building business. Wato sai mutum ya tsaya a self employment, wato komai ni, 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 ni zan yi. Wannan shine abun da ke hana mutane. To abin tambaya shine, yaya za a yi mu yi building business? Wato ya za a yi mu yi wani kasuwancin da zai tafi ko muna nan ko ba ma nan? Wannan shine tambaya mai muhimmanci. Ta yaya za mu yi achieving wannan abu? Abu na farko wanda ya kamata a ce mun sani shine me? Shine dole sai mutum yana da vision. Wato tun farko ma lokacin da ka fara yin kasuwancinka, a ce ka san inda kasuwancin nan naka kake so ya je, ka san irin kasuwancin nan naka inda kake so ya je idan ya zama cewa wannan kasuwancin naka is complete, wato wannan kasuwancin naka ya kammalu, wanne irin hoto kake so wannan kasuwancin naka ya ɗauka nan da shekara 5 ko 10, wani irin nasara kake so wannan kasuwancin naka ya samu. Idan baka da vision a business, to duk abin da kake yi shirme ne kawai. Misali, kamar mutum ne yake so ya gina gida. Menene abu na farko wanda ya kamata a ce mutum ya yi? Shine me? Shine kai a zana maka gidan nan naka, a yi maka zane, a fidda maka adadin ƙofofin gida, a fidda maka adadin windunan gida, a fidda maka adadin ɗakunan gida, a fidda maka adadin falukan gida, a fidda maka adadin wato kicin ɗin gidan guda nawa ne. Komai ya zama cewa yana tsare a paper. To idan aka zo aka fara gini, an san abin da ake so a cimma. Amma mutumin da ya fara gini, da ya fara ginin nan sai ka zo ka tambaye shi, shin wannan ginin naka winduna nawa ne da wannan gidan? Sai ya ce maka bai sani ba. Ƙofa nawa ce a wannan gidan? Sai ya ce maka bai sani ba. Falo nawa ne a wannan gidan? Sai ya ce maka bai sani ba. Ɗakuna nawa ne a wannan gidan? Sai ya ce maka bai sani ba. To a ganin ka, da wancan wanda yake da komai a tsare da kuma wannan wanda komai aka tambaye shi zai ce maka bai sani ba, wane ne a ganin ka zai gidan shi zai fi yin kyau ya bada ma'ana? A rubuta min ansar a ƙasa. Saboda haka wato dole sai ya zamanto cewa wato kana da wani hoto wanda kake son kasuwancinka ya kasance nan da wani lokaci idan ya zamanto cewa wannan kasuwancin naka ya kammalu. Dole sai kana da wannan hoton a zuciyanka tukunna, sai kana da tsari wanda kake son wannan kasuwancin naka ya zama. Wannan shine abin da ake cewa vision. Sai abu na gaba shine organizational development.
Wato shi wannan shine wato tsarin yanda kasuwancin nan naka, wato za a aje komai a yanda ya kamata. Kowane mutumin da ke aiki a kasuwancin nan ya san aikinsa, ya san abin da yake yi a wannan kasuwancin. Wannan shine ake kira da organizational development. To shi wannan ana achieving, wato ana samun wannan ne ta hanyar organizational chart. Dole wato ko da a ce ku biyu ne a business ɗinka, ko ma kai ɗaya ne a business ɗinka, dole sai ka san wannan. Dole sai ka san shi, kuma sai ka yi shi a rubuce. Ba wai kawai sanin shi ba, a rubuta abin. Shi wannan ya yake? Yanda ake yin organizational chart shine mai abu na farko wanda ya kamata a ce ya zama a sama, wato na sama su suka fi matsayi akan na ƙasa. Na farko shine CEO, wato Chief Executive Officer. Wannan shine wato kamar mai business ɗin kenan, ko wanda ya ƙirƙiri business ɗin. Wannan shine a sama. To a ƙasan shi aƙalla a ce akwai department guda huɗu. Department na farko ya zama cewa akwai marketing department ko director, wato wanda zai kula da harkar kasuwanci na wannan business ɗin. Duk wata harka ta kasuwanci da customers da wane ne, wannan akwai wanda zai kula da shi da hanyar tallata kaya. Wannan department ne ko kuma mutum ne wanda za a saka wanda zai kula da wannan ɓangaren guda ɗaya. Sai abu na biyu shine operations director. Shi kuma wannan shine wato duk wata harka ta gudanarwa na wannan kasuwancin, wato sawo kaya ne, kawo kaya ne, kaya sun ƙare a shago, wa ya kamata ya sani. Duk wannan yana under operations ne. Wato abin da ake nufi da operations shine gudanarwa na wannan kasuwancin. Sai abu na uku shine finance. Wannan shine wato harkar kuɗi kenan. Duk wata harka ta wadda ta danganci kuɗi, kuɗi wanda ya shigo wannan business ɗin da kuma wanda zai fita, wato duk yana ƙasan finance director kenan. Sai abu na huɗu, muna da sai human resources. Shi kuma wannan wato duk wata harka ta gudanarwar ma'aikata yana ƙasan wannan, wato na ɗaukan ma'aikata, na ba su horo, duk yana ƙasan wannan. A ƙasan wannan akwai recruitment, akwai training na ma'aikata kenan. Shi a ƙasan wannan akwai accounting, akwai MIS. Menene ma'anar MIS? A rubuta min ansar a ƙasa. Sai shi wannan marketing ɗin nan ya danganci customer care, ya danganci sales, sai kuma advertising. Duk waɗannan suna ƙasan marketing da director ne. To aƙalla a ce kasuwancinka yana da waɗannan departments ɗin guda huɗu. Kuma ko da a ce ku biyu ne a kasuwancin nan naka, ko kai kaɗai ne a kasuwancin naka, yana da kyau ka san wannan, kuma a zana shi kamar yadda yake a haka. Duk wani wanda aka saka a wurin sai a sa sunansa. Misali, mutum ɗaya zai iya riƙe mukami guda biyu. Idan Nan wurin, misali a ce CEO ɗin ko kuma mai business ɗin ko mai kamfanin shine a nan, kuma still zai iya zama kuma shine a nan. Wani a samu wani a nan, a samu wani a nan daban, a samu kuma wani a nan daban. Ko kuma wanda yake a nan zai iya zama shine kuma a nan. Abin da ake buƙata dai shine dai, ko da a ce yau ka fara kasuwanci, yana da kyau ka san wannan, kuma a zana abin yadda kowa zai san matsayinsa kuma zai san aikinsa a wannan kasuwancin da ake yi. Ta haka ne wato za a rinka samun ci gaba. Wannan kasuwancin yana girma, ana samun ma'aikata waɗanda za su cike waɗannan wuraren. Idan wannan da shine a nan, shine kuma a nan, idan kasuwancin nan ya fara girma, aka fara samun kuɗin shiga, sai a samu wani wanda za a saka a nan. Shi kuma darakta aikinsa shine ya rinka tunani ya za a yi wannan kasuwancin ya ci gaba, ya za a yi wannan kasuwancin ya bunƙasa, ya za a yi wannan kasuwancin ya fi yadda yake a yanzu. So wannan shine wato abin da ake cewa organizational chart. Duk wani ɗan kasuwa ya kamata a ce san wannan, kuma a saka abubuwan yadda ya kamata. Wannan shine abubuwa guda biyu wanda suke da mahimmanci, wato vision da kuma organizational chart. Waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce ɗan kasuwa ya fara da su, kuma ya san su, kuma an ɗabbaƙa su a kasuwancin da ake yi. Da haka ne za a sami abin da ake nema.